Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina kuku.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Assalamu alaikum. Eh gani na ina nan bakin masallaci. To gani na sauraron ka, gani a bakin masallaci. Yawwa.
Gafata malam.
Salamu alaikum.
Muna lafiya.
Ina gajiya.
Ya hidimomi.
Alhamdulillah.
Ya makaranta.
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mana hannu.
Amin.
Fito da wannan abubuwan. Je su a can. Kai malam kuna ƙoƙari. Nan abu ai sai ku malam. Fama da yara, a fama da wannan.
Zan so in fahimta.
Dauko ɗauko. Zaka iya kinkima buhun nan? Kai kadai ba tare da wani ba?
Insha Allah.
A kinkimo masa su da Allah. Muga? Yawa. Hai. Mala ya zafi. Ana yi mana dai addu'a ruwa ya ɗauke. Dawa duk ta yaushi. Sun ƙare?
Akwai ruwa.
To ajiyan nan.
Kai,
To akwai jaka, buɗe ka ɗauko jaka a nan, buɗe mun nan. Ina zuwa malam, ya haƙuri. Bari ka ga me aka shirya za a yi.
Ba ni ita nan. Je ka can. Je ka ka jira ni. To malam, duba da yanayi na rayuwa yadda ba na son magana, saboda mutane suna ta simin surutu. Ana ta min surutu cewar an abin ne ya dame ni, naga cewa gaskiya kuma hakika gaskiya suka faɗa. To akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda suke damuna, ba na iya bacci, musamman a ce yadda nake tare da kai, a ce kana sirikina, kana cikin wani hali, na ƙi na taimake ka, mutane sun dame ni. Na ce to bari in zo in fito maka a mutum. Kaga da farko da yanzu kaga musamman bayan wannan kayan abinci da na kawo maka, nan kuma akwai riguna wanda so tari kana sallah rigar ka ke a yage, alkabba duk ta lalace ta abin nan, ga fama da yara da kake. Na ce to ga suturu ka samu ka shiga daga ciki, kuma bayan nan za a canja ma wannan tsohuwar motar taka matacciya a sa ma sabuwa, ka zama mutum, ka shiga duk inda aka ganka tsaf tsaf. Kuma bayan haka ya kamata na ce a to tun da siyasa halattaccen abu ne, ku shigo siyasa malamai, ku zo a dama da ku, ku riƙa ba mu shawarwari akan siyasa. Magana harkar karatun nan ka bawa yara sai su hidimar karatu, kai ka zo mu shiga da kai mu shiga siyasa, yanzu ga ka daga ka yi kuɗi. Na yi kuɗi ne harkar siyasa ba abin da zan ce ta mun komai.
A na gode wannan ƙoƙari da kai, na gode, amma ka kwashe kayanka, ban da buƙata.
Kamar yaya?
A baya na gaya maka ba na buƙata, ni abin da Allah ya bani na gamsu. Kuma ka sani ciyar da ni sai Allah.
To dama Allah ne yake ciyar da kowa malam.
Wallahi riƙe ni sai Allah.
To
kuma na gamsu da yadda yake riƙe da ni. Kuma tun da nake da kai ka taba ji tun baya na taɓa roƙonka ko na taɓa roƙon waninka, ko a labari ka taɓa jin an bayyana ni na je roƙo gidan wani, ko na je karatu gidan wani, ko na tsuguna gidan wani amma karatu wai maganin baki? Tun da nake ban taɓa yi ba. Ka saurari wannan. Abin da na yarda da shi shine Allah ta'ala. Abin da nake ci na sha shi yake bani, sutura shi yake min, tufafi da komai Allah Ubangiji shi yake min, don haka ba da kai na dogara ba.
To gaya mun magana kenan za ka yi, ka ci fuskata.
Ba haka ba ne, ba cin fuska.
To in ban da cin fuska ka ce kai baka taba zuwa gurin neman wani abu ba. Na san ba tambaya ta kai ba. Ni ne duba da yanayi tun da ka zama sirikina na ce zan taimake ka, ka zama mutum.
A baya shekara 30 ka taɓa taimako na? Sai da wannan yarinya ta bujuro? To saurara ka ji. Ina roƙon Allah aƙalla sau 17 a kullum. Ina ce masa ya Allah kai kaɗai nake bautawa, kai kaɗai nake neman taimakonka. To yanzu in haɗa da kai kuma kenan? Ihdina siratal mustaqim. Kullum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka fa nake roƙon Allah a ban karanta ba fa sha guda 17.
To
To kuma yanzu sai in haɗa da kai? Ya kamata ka gane. Waɗannan kaya ka kwashe kayan ban da buƙata, idan kuma ka ce ba haka ba ya rage naka, ni ba na so. Kuma ya gaya muku, na kuma gaya muku, na sha gaya muku, wannan yarinya da aka baku duk abin da kuke da buƙata matar ɗanka ce ku yi mata. Amma ni na gamsu da inda Allah ya ajiye.
Kenan baka buƙatar suturar da nema in suturta ka?
To kai ka yi wa kanka sutura ne? Ai ba ka yi wa kanka sutura ba. Ka sani har yanzu akwai wanda yake riga ce da shi ba sutura ba. To kai fa riga ce da kai, ba ka yi wa kanka sutura ba.
Kamar yaya?
Ka sani kuɗi ne da kai, ba ka yi wa kanka arziki ba. Ka fahimta, arziki daban, kuɗi daban, riga daban, sutura daban. Ina nuna maka wannan.
Kai yanzu duk abin da nake so in maka a rayuwa, in mutunta ka, mu shigar da kai harkar siyasa, ka bar karatun nan, ka zo mu dama da kai a harkar siyasa, duk bai ma ba. Wai duk maganganun da nake
Siyasa ta Alƙur'ani.
Eh?
Ka yarda ko kar ka yarda, in tara yara, in kara manya, in yi karatu, in karanta hadisan manzon Allah, in karanta Alƙur'ani, in karanta abubuwan da sahabbai suka yi na ba da gudunmawa a addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine aiki na, shi na iya, shi na koya, shi aka koya min, shi nake koyarwa, shi zan yi, ba siyasa ba. Yanzu ina kan tauraro sai in saukan hawa wani abu daban.
To mu kafirci muke? Na gano ka kawai. To in ba kafirta mu kake so ka yi ba siyasa, mecece siyasa? Ita ma kasuwanci ce ai halattaccen abu ne. Sai dai in haramta mana ita za ka yi. Kuma mun shirya dina muna so ka zo gurin kai ma a dama da kai, ka ci abinci.
Dina.
Eh.
Ni a musulunci ban gan shi ba, ni kuma musulmi ne.
Baka game ba?
Dinar ban ganta ba a musulunci. Abinda na gani walima. Kuma ba inda ka ce ka haɗa wane da wance da wane sa'an, ban yarda da wannan ba. Don haka a kana ji?
Eh.
Ya rage naka, ni musulmi ne.
To ka kafirta mu tunda kai musulmi ne. Ana so a taimake ku, a ɗaukaka ku, ku riƙa irin wannan. Kai, da yawa mutane in kana so ka taimake su sai an kama wani abu na daban. Ko rashin ƙauna ce, ni dai ban sani ba. Wannan dai lamari Allah ne za a yi shi. Ka zo ka ban min da kaya a nan gun heki ce kanti. Kai! Mu je, in zai ɗauka ya ɗauka, in ba zai ɗauka ba ya bar shi a nan. Kuma aure za a riga a yi shi. Ni ban ga irin wannan dalili ba. Ai na fi ƙarfin in kawo wa mutum abu, wallahi in zo in kwashe in tafi. A matsayina dai na gama watsewa a ce na kawo abu na ɗauke. Kuma je, kuma yau kowa sai ransa ya ɓaci a cikin gidan nan.
Malam, sun ce su gaskiya ba za su fasa yin fatin nan ba, kuma ba za su fasa gayyato mawaƙa ba. Domin sun gayyato manyan ƙasar nan, kuma wasunsu ma da mawaƙansu za su zo. Akwai kuma masu yin jawabi na musamman kamar MC ɗin nan wanda yake tashi, Malam Ibrahim Sharukan, duk za su zo wajen.
Ajinki.
Sun ce shirye-shirye ya yi nisa domin sun je sun biya wasu kuɗaɗe wanda za a yi amfani da shi wajen taron. Sun biya aƙalla kamar kimanin miliyan 20.
Yanzu uwa ne, dan Allah ki ɗora abin nan gaba ɗaya a mizanin hankali. Ki kalli yadda rayuwa take. A wannan kuɗin a daidai lokacin da mutane suke fama da talaucin abin da za su ci ba su da shi. Ki kalli wannan zance fa, a daidai lokacin da mutane sun rasa inda za su sa kansu, wasu suna asibiti babu su da kuɗin magani. Wasu samarin sun gama karatunsu babu yadda za a yi, ba aikin, babu kuma abin da za a yi, ba su iya wata sana'a ba. Wasu mutanen suna kwana a titi da gefen kasuwa don ba su da inda za su je su kwanta a rayuwarsu. A daidai lokacin da kasuwa ba ciniki kuma 'yan kasuwar da yawansu jarinsu ya karye. A irin wannan za a zo a ɗauki waɗannan kuɗi a fili ana zubar da su, ana ba wa fajirai, ana ba wa mutanen da suka yi fito na fito da Allah, suka yi fito na fito da sunan ma'aiki, kawai a zo a zuba a ba su, mutane kuma suna kallo. Ga abinci ya yi wahala, wani in ya ci da safe sai dai da daddare, wani kuma in ya ci da rana shikenan ya biya na dare ya biya da safe. Haka rayuwa take. Amma ai wannan kuɗin, ai wannan a kiyaye Allah. Ina take?
Tana ciki.
Kira wata.
Salamu alaikum. Ga ta nan zuwa, malam.
Salamu alaikum. Abba, san da wuta.
Duka da Ilham. Ilham. Gaskiya ne za ku yi fati? Haka ne. To, a yi fati. Je a ci gaba da fati. Amma dai ni a karan kaina Ba na cikin wannan harkar fati. Duk abin da za ku yi, duk abin da suke da buƙata za su yi, to su je su yi. Amma dai abin da zan shaida miki ki ji, ki ƙara ji. Duk abin da ya biyo bayan fatin, wallahi, thumma tallahi, babu abin da ya dame ni, ba na ciki. Ba ruwana.
Haba malam. Haba.
Ya kamata hankalinki ya yi lissafi ya gano. Mutum ya lalace yarsa ta je ta yi fati. Saboda lalacewa irin tamu yanzu ma kafin a ɗaura aure kawai dan an ce za a ɗaura aure jibi ko gobe ko yaushe ne ko awoyi masu zuwa, kawai sai mijin ya ɗauka wanda zai aure ta ya ɗauki yar su tafi su waye su waye, ko a yi hoto ta zauna a gefensa yana jikinta tana jikinsa, babu aure ba ɗaura aure ba, kuma a dinga yaɗa a jiki, kawai ka zama lalatacce.
Malam na ga zamani.
Daga dina firgici da damuwa
Besti, wai lafiya ke ma kika zo kika sani a gaba kamar kina da damuwa? Ko kina da wata damuwa ne?
Ga hankalin dangi da yan
Besti, ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san komai kaddara ne. Da mai kyau da mara kyau ya kamata ki riƙe.
Besti, wannan ai shine imanin ɗan adam. Na riga na karɓa. Kawai dai abin da nake so ki sani shine ko da na rabu da Awal shi ba zai rabu da ni ba.
Ko ya yi aure?
Ko da ya yi aure.
To gaskiya ki yi haƙuri. Awal aure zai yi kuma gobe dina.
Awal ne zai aure?
Daga dina firgici da damuwa.
Yaya?
Ta sanya Yaya lafiya? Zubar ruwa. Ga hankalin dangi da yan
Wai Awal ne zai yi aure gobe shi yasa.
Ba Sakina. So nawa zan gaya miki wannan maganar? Eh? So nawa zan ce miki kin manta da wannan yaron? Wa ke batunsa? Abu ga samarin nan kamar jamfa a Jos. Eh? Dan me zaki matsa wa kanki?
Baby, mu iyayenki ne. Mu duk duniyan nan ba wanda yake son ki yake ƙaunar ki irin mu. Mu muka fi cancanta mu san sirrinki. Menene yake faruwa?
Awal ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Ya tozarta ni. Ya sa na bar taban da har in mutu ba zai taɓa gogewa ba.
Ban gane ba, menene? Me ya miki?
Dan Allah dan Annabi Mommy, ku yi haƙuri ku yafe min. Saboda na riga na zubar da mutuncina da mutuncin family ɗin mu gabaki ɗaya.
Ta yaya? Ta yaya kawai shikenan dan ya ce ba zai saurare ki ba shikenan sai kuma mutuncin gidan mai tabu? Ƙarya ne. Ta yaya mutuncin wannan gidan zai tabu?
So take kawai ta riƙa ɗaga mana hankali. Ai bai kamata ba dan muna son ki ta ɗaga mana hankali, hankalinmu yana tashi. Menene?
Lokacin da muna ƙasar waje kafin mu dawo Najeriya, Awal ya yaudare ni kuma ya min alƙawarin ko menene ya faru a tsakaninmu zai aure ni. Hakan ya sa na yadda da shi har abin da ya faru a tsakaninmu ya faru.
Kamar me kike nufi, me ya faru?
Bayan hakan na samu ciki.
Ni ne? Ciki?
Yanzu ke kin taɓa zubar da cikin shine baki san da mu ba?
A'a, ban zubar da shi ba.
Ya
Kina nufin yana nan?
Na yi ƙoƙarin na zubar da cikin amma bai zubu ba. Shi ne muka yi ƙarya muka dawo Najeriya.
Sai aka ya da shi kai ga mu. Da bai zubu ba ya aka yi da shi, yana ina?
Shi ne ka bi ta a hankali.
Shi ne muka dawo nan Najeriya muka yi ƙarya muka ce an kore mu, ba koren mu aka yi ba. Shi ne na haifi ɗan.
Daga dina, daga dina.
Yanzu ina yaron?
Daga dina firgici da damuwa.
A can gidan marayu.
Gidan marayu.
A yanzu ke? Kai wato har kun haihu har ma kun mutu shikenan yaro ya zama maraya.
Ba dai ta faɗo shi ba, za mu san.
La ilaha illallah.
A wani gidan marayun kuka kai shi?
Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina, daga Dina.
To, duk na ji bayanin ku kuma na gamsu da abin da kuka faɗa. Na so a ce da alhajin kuka zo. Anyway, yanzu ina shi wanda ake zargin yake?
Yana can wurin dinan bikinsa.
Daga dina ɗin za mu yanka masa kazar wahala. Sai ya ji a jikinsa. Sai san cewar hukuma ba a bar wasa ba ce. Hukuma ta fi ƙarfin kowa, duk wanda ya taka doka hukuma hukunci zai taka shi.
Ni kuma wallahi sai mun nuna mashi cewa ba irin 'ya'yanmu ake taɓawa a zauna lafiya ba.
To, wai ni shi? Ɗan waye shi ne?
Ɗan gidan tsohon gwamna S. Kurmi.
Shi wannan yaron shi ne ake magana a kansa?
Shi ne ɗan.
Yi shiru, yi haƙuri.
Ji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramce ne da su? Tarkon ƙauna.
Wike idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Ɗan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.